A ci gaba da kawo bayanai akan abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da ake tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran da kuma ƙasar mamaya, da abubuwan da yake faruwa a ragowar ƙasashen Larabawa. Jama'a, a yanzu abin da yake faruwa, ƙasar Iran fa ta ma canja shawara gaba ɗaya. Ta canja shawara gaba ɗaya akan batun makamashin nukiliyar da take haɗawa, inda yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tabbatar da cewa ba wani ma maganar sulhu akan batun makamashin nukiliyarta. Ta ba da condition guda biyu kacal, wanda su ne idan an yi amfani da wa'annan condition ɗin guda biyu, to shi ne ita ma za ta dawo daga rakiyar ƙera makaman nukiliya. Condition ɗin shi ne ƙasar Iran ta tabbatar da cewa ita yanzu za ta ci gaba da samar da makamashin nukiliyar ta babu gudu babu ja da baya har sai ƙasar Amerika da ƙasar mamaya sun lalata nasu makaman nukiliyar. Kun ji fa, sai ita ƙasar Amurka da ƙasar mamaya sun haƙura da su ma makaman nukiliyar su, sun lalata nasu tukun ita ma za ta haƙura da makaman nukiliyar da take ƙoƙarin samarwa a ƙasarta. Ba don komai ba, Iran tana gani ma abin ma ya ma ba ƙaramin rainin hankali ba ne ba. Su dukansu wa'annan ƙasashen suna da wannan nukiliyar, amma su ne za a zo a ce za a hana su mallakan nukiliya. Iran tana ganin me tafi su? Me tafi su? Kuma yanzu a duniya babu abokan gabar Iran irin wa'annan ƙasashen guda biyu, ƙasar mamaya da wannan ƙasar ta Amurka, tunda su suke yaƙarta. Dukkaninsu sun mallaki makaman nan, sannan kuma su ne za a zo a ce za a hana su mallaka, bayan su akwai ƙasashe daban-daban da suke da wa'annan makaman da wannan nukiliya, sannan su yanzu a zo a ce za a hana su mallaka. Saboda haka babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da samar wa ƙasarsu wannan makami saboda kare kansu. Abin da yanzu Iran ta faɗa kenan ta bakin sakataren harkokin tsaron ƙasar, shi ya bayyana wannan. Sannan kuma a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Musuluncin ta Iran ta ƙara kama wasu masu kaiwa ƙasar mamaya bayanan sirri guda 25 a ƙasarta. Ta kama wa'annan, wanda insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni akan abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, insha Allahu, wato Dr. Bawa Kadiri, za a ji cikakken bayani daga bakinsa, sannan da kuma wasu ƙarin bayanai insha Allahu da za su biyo daga baya akan dai abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya.
Assalamu alaikum. Wato ma'aikatan naɗin bayanan sirri na ƙasar Iran, wato Ministry of Intelligence kenan, sun fito da rahoton kama mutane 25 wanda suke da alaƙa da Mossad. Mossad ƙungiya ce ko kuma ma'aikata ce wadda ta ƙware wajen naɗin bayanan sirri wa na ƙasar Israel, wanda suke kutse cikin ƙasashe suna naɗin bayanan sirri, a inda suke amfani da wannan bayanan sirri su idan operation ya tashi su shigo ƙasar ka ko su muku ɗauki ɗaiɗai ko kuma su haddasa muku ta'adi a wannan ƙasa. Su ne Mossad. Waɗannan mutane 25 da aka kama a Iran, wanda ke aka fito da su a yau ɗin nan, aka fito da sunayensu, suna wa Mossad aiki. A cikinsu akwai babba a cikinsu wanda an samu abubuwa tare da shi. So kafin mu ci gaba, akwai wato wani wanda yake bibiya ta, yadda yana bibiya ta, kuma a yanda ya ce wato idan bai ga na posting ba kuma bai ga bidiyo na ba ko a update ko a me, shi ba jin daɗi. Yana da shafin sai yana da suna wato @cireaiki.phonecenter. Ya san da shi nake. Wato na ji daɗin wannan message da ka turo, kuma ga wannan bidiyo na maka dedication, ga update nan akan abin da ke faruwa a ƙasar Gabas ta Tsakiya. To wato Iran ta fito da wannan Wato bayanan sirrin, wato ta fito da waɗannan mutane wajen su 25. A ɗaya babba daga cikinsu an same shi da na'urori da abubuwa wanda ya tura wa ƙasar Isra'il, wato a intelligence akan wurare da za a kai hari, akan kuma wurare da ake so a sani, wurare sirrin wurare da sauransu. To kar ku manta, wato ƙasar, wato ita Mossad da kuma CIA sun dukufa wajen neman inda Mujtaba Khamenei yake, wato da gashi Ali Hussein Khamenei wanda ya taking over bayan an kashe babansa, yanzu shine supreme leader. Wato tunda aka naɗa shi supreme leader ya ɓace ɓat, ba ga inda yake ba, ana ta neman inda yake. Wato yana wurin da aka kai hari wa babansa lokacin yana supreme leader, shi yana wurin wanda aka kashe baban, aka kashe maman, aka kashe yan uwansa, wanda ke daidai kuma ya ɗan yi shawagi, ya ɗan tafi wani wuri wanda abin bai affecting ɗinsa ba, amma ya ji rauni wanda an ce yana asibiti, wanda ke tun daga lokacin da ba bai fito ba har aka naɗa shi a matsayin supreme leader na ƙasar Iran, har yanzu bai fito ba. Wato ko ya jawabi, sai dai ana yana turo saƙonni ta wato hanyoyi daban-daban. To a ƙasar Mossad da ita CIA sun dukufa wajen neman inda yake, inda suka yi neman duniya nan da na'urorinsu kala-kala, abin da ya kama daga AI, technology, software, da kowane abu sai amfani da shi don su gano inda yake, a inda har yanzu ba su gano inda yake ba. Wanda ke tun da aka naɗa shi supreme leader ɗin, wato bai yi magana ba, sai dai ya turo saƙo, wanda ke mun san yadda yake turo saƙo, shi baya ma haɗuwa gaba da gaba, sai dai a je wato sai a rubuta, sannan wanda aka aike shi ya ɗauko rubutun ya zo. Idan IGC za a kai wa aka, idan shugaban ƙasa kai wa aka yi koma waye, ta rubutu ta hannu, babu waya, babu na'ura, babu lantarki, babu wani alamu dai abu na lantarki ko na na'ura ko wani gadget ko wani technology, babu. Saboda inda wannan abin su za su gano inda yake. So ya ɓace ɓat, a rasa inda yake, wanda yake bayanan sirri yana nuna cewa watakila yana cikin ƙasar Iran amma a can ƙarƙashin ƙasa, ko kuma yana cikin Tehran kai a can ƙarƙashin ƙasa, ko kuma yana Qom a can ƙarƙashin ƙasa. A wani bayanai nuna ko an kai shi Rasha, amma a bisa ga duka alamu shugaban ƙasa ya ce ya je ya same shi kwanaki, a inda ya ce sun tattauna kuma yana nan yana samun sauƙi. To a lokacin akwai lokacin da aka so ake tunanin za a ga ya fito. Farko lokacin da aka naɗa shi an ɗauka zai fito, ko kuma ya turo voice message, ko ya turo wato muryarsa ya addressing ɗin ƙasa, ya magana da 'yan ƙasa, bai turo ba, sai dai aka karanta message ɗinsa. Ana sane aka yi haka. Sannan a lokacin da aka yi bikin cika shekara na ƙasar Iran, wato biki ne wanda ke da muhimmanci, wanda ke a lokacin supreme leader baya fasa fitowa ya magana komin rintsi, wanda ke an ɗauka zai fito. A lokaci an yi targeting bai fito ba. An yi targeting da aka rantsar da shi zai zama supreme leader, bai fito ba. An yi targeting cika shekara Nowruz, wato bikin Nowruz kenan, wanda ke da muhimmanci a Iran, bai fito ba. Sai uwa uba jana'izan babansa. A lokacin ana tunanin aya haba, tunda jana'izar babansa ne zai fito, wanda ke da shi ke fito babansa, babban da a gida shi ke fito babansa jana'iza da sauransu, wanda ke an ga sauran yan uwan da su fito amma shi bai fito ba, wanda har an ga wanda pick up da face mask, wanda daga baya muka fahimci cewa babban jika ne ga shi Ali Hussein Khamenei, ba Mujtaba Khamenei ba ne, wanda ke shi ma yana wurin da aka yi wani attack din ya bata mai fuska, shi yasa wannan abu wanda ke gidajen talabijin da rediyo na gidan na ƙasar Iran da sun tabbatar da wannan. To a shi ma bai fito ba, wanda to wannan lokacin sai aka ga ai lalle fa samun shi zai wahala. Sun yi amfani da satellite, an yi amfani da duk wasu abubuwa, to sai aka koma human intelligence. Me human intelligence? Human intelligence shine amfani da dan adam a ƙasa. Shine za ku ga kwanan nan wato Iran tana ta kama mutane wanda suke wa Mossad aiki, suke wa Israel aiki, saboda an dukufa a gano inda shi Mujtaba Khamenei yake. Sun tashi cell cell ɗinsu, wato cell wasu mutane ne wanda su kake ɗaukar su maka aiki a wata a ƙasar da kake da interest a kai, wanda ke zaka tashe su fara maka aiki. Shi su ne human intelligence, za su dukufa wajen nemo maka bayanai suna tura maka, tunda na'ura bai ba, technology bai ba, AI bai ba, ba abin da ya, saboda duk Mujtaba ya ɓace, babu wani zancen waya a wurinsa, babu talabijin, babu rediyo, babu lantarki, babu komai. Inda da gittawan na'ura a wuri ko waya za su iya gano inda kake, wanda yake ake tunanin to ko da ma voice recording yayi. A inda yau ɗin nan muka ga ministry, wato an fito da rahoto daga Iran, dalilin da ma ba a sa voice ɗinsa ba, shi kanshi voice ɗinsa an aka sa shi za a iya gano inda yake. Za a iya gano inda yake ta hanyoyi guda biyar, wato inda za ka san technology an yi nisa, za su iya gano ta wajen physical Geographical, temporal, material and biological abin nan background na inda yake. Wato za ka tsaya kamar ka yi recording, wato ka fitar da magana murya ka kasa a record ka tura yake so za a su masana za su zo tsab su saurari wannan maganganun naka, su saurare shi, su gano irin muryarka, su gano a wurin wani irin na'ura yake ƙara a wurin. Akwai firiji, firijin wani iri ne, su gano wani kamfani ne, sannan su gano iskar da take kaɗawa nan wani ɓangare ne, ya iskar take, su calculating speed of iskar a ɗaki ko a ɗaki kake a calculating. Sannan a gano wani irin sauti ake ji a wurin, wani irin background ake ji. Akwai sautin tsuntsaye ma, a gano wani irin tsuntsaye ne, ya suna tsuntsayen wani a kamar misali a Iran, a ina ake samun irin wannan tsuntsaye din? A'a, a arewacin Iran, a'a, a kudancin Iran, a'a, abin nan. To sai a ta narrowing, duk za a saurari audio din, suna sane ko audio ba a tura ba, saboda sun san Mossad ɗin nan sun yi nisa wajen kutse da irin amfani da wannan abubuwa. Shine kaga ba audio na Mujtaba Khamenei, babu waya, sai dai a rubutu, rubutun hannun ma ba kowanne ba. Hatta shugaban kasa sau ɗaya taɓa ganinsa, hatta a Araghchi ya ce bai ma taɓa ganinsa ba, wanda ke ya bidiyo ake ta zagin sa, ba laifinsa ba ne. To so audio din an fito an depend da shi kan shi audio din aka fito ga abubuwan da su masana za su tsaya su karanci audio, suna jin sautin wannan audio din, za su iya gano background din, geographical location na wuri, saboda yi kaɗawar iska, wace iska ce ta wani wuri ta irin wannan iska ta fi kaɗawa, sauti, a'a, fanka ce take rotating a wurin, a'a, TV aka buɗe, a'a, air condition ne ke ƙara, za a iya gano ma wani irin air condition ne saboda sautin air condition a gano, a'a, a ina aka kera wannan air condition, kuma a wani ɓangare za a iya samun su da sauran. Za a iya jin tsuntsu, wani irin tsuntsaye ne da wani irin geography, kalan iska a wani wuri za a iya samu, in a Iran ne, in ma iska babu irin ta a ƙasar Iran, a'a, a Rasha yake, da za su iya gane, a'a, sautin tsuntsaye akwai su a Iran, a'a, a Rasha, duk wannan za su iya ganowa. Shine suka yi ɗib abun ya ɗaure ma Mossad kai, ya ɗaure ma CIA kai, sun gasa gano inda Mujtaba Khamenei yake. Yanzu abin da aka dukufa ana neman sa kenan. Shi za ku ga ana ta kame yanzu. Su Mossad sun tashi cell cell ɗinsu a Iran, su dukufa wajen nemo inda yake. So wannan abu da ke faruwa kenan a wato sannan kuma based on maganganu da ake akan mashigira na Hormuz, a wato Oman da ƙasar Iran suna dab da cimma yarjejeniya ta inda za su amince da wato shiga cikin wato mashigin ruwa. Shiga ɗin Iran za ta yi control ɗinta, fita Oman za ta yi control ɗinta. Sannan kuma Iran ta ce lallai sai Amurka ta janye daga wannan port da ta blocking. Kusan ta kuma dawa ta ƙara blocking wannan port ɗin, wanda Ghalibaf ya ce a lokacin da aka janye sun fitar da gangan mai miliyan 40, amma yanzu an kuma an toshe, wanda yake yanzu dai haka har yanzu dai ba a gama kammala wannan yarjejeniya tsakanin wato ita Iran da Oman ba, wanda yake ita kuma America tana ce tana saurari ta ji yadda za ta kaya, sannan ita kuma ta sa baki. To wannan abu da yake faruwa kenan, Allah ya samu dace.
Wato mutane na mamakin wai ya aka yi Iran ta gagari America. Ana ta mamaki, kuma sai ake ganin ita America kamar tana shakka, tana tsoro. Da gasken ne, ba wai abin nan ba, tsoron take ji. Saboda ta yi running out of munition, ba ta da makamai, kuma irin bama-bamanta sun kare, duk wannan barazanan da take yi. Su idan su kasan kwangila ne yin makamai a gurinsu su America, irin babban project ne, kwangila ne da ake da manya-manyan kamfanoni da ke musu wa'annan makamai ɗin. Kusan wani lokaci masu wannan kamfanonin suna daga cikin masu neman irin shugaban ƙasan da zai iya jawo yaƙi don su yi ciniki. Suna da wannan. To wannan issue ɗin shine cewa wa'annan makaman nasu da ake yi, ana yin su ne da tsada, da tsadan gaske. Kaga Iran gwamnati ce take yin abinta, kuma ake ɗauka ma'aikata 'yan ƙasa, ana biyan su, ana komai. Sai ka ga cewa an zo an yi maka ballistic missile guda wanda za a harba ya tarwatsa guri, duk abin da aka kashe bai wuce 20,000 ba, dalar Amurka 20,000 an yi wannan ballistic missile ɗin. To amma idan ita kuma America za ta yi ainihin abin nan makaman da interceptors, abin da suke ce mai interceptors, wato bama-baman da za a harba su harbe wancan kafin ya faɗo, Su wannan interceptors ɗin da za su je su yi tracing ɗin shi da radar, su ci karo da shi su fashe a sama, ba su kai sun ɓanna ba. To wannan interceptors ɗin da shi suke har haɗawa, sai su yi wani irin kariya ga ƙasarsu da gari ko wani abu haka, sai a ce an yi creating kamar yadda Isra'ila ta yi Iron Dome. So duk inda ka bullo kawai za ga interceptor ya bi ka, ya je ya fasa bam a sama, so su ba ta faɗo ma ta yi musu ɓanna ba. To wa'annan interceptors ɗin mafi araha a ciki sai ga shi kuma an kashe dalar Amurka miliyan 3. To irin ga drones ƙanana ƙanana, 20,000, 30,000, duk Iran ita kuma tana yin su. Sai ta harbo su da yawa ta tura muku su, ku kuma ku ta harbo na miliyan 3, miliyan 3, duk kuna ta harbin abin 20,000 da 30,000, kuna harbin shi da abin miliyan 3, miliyan 4. To wannan ya karya su sosai. To wannan shine ma ya rusa wannan Iron Dome inda Isra'ila take da. Ya kasance cewa ma ba ta da interceptors. Duk yawancin wurare da ake harba, rashin interceptors ɗin nan, in an harba abu sai ya je inda ya je, babu interceptor. Sun kakkare, sun karar da su. Iran ta karar su da su. Sai ta harba musu ɗaruruwa, ko kuma ku je zuwa ku harbo ɗaruruwa, duk ka karar da su. Sai da ta gama da wayannan ƙananan ballistic missiles da drones ɗin, ta gama harba musu su, to shine take fito da manyan makamanta. Ita kuma Iran ɗin take fito da manyan makamanta, har da wanda ke deceiving din ma abin nan interceptors din, wanda sai ya zo sama, ya zo yana tafiya kawai sai ya fashe a sama, kuma ya zama wasu bama bamai guda wurin 80 su je su zuba, kamar cluster kenan. Ta yi musu iri-iri. Duk America ta rasa gane wayannan mutanen ya suka yi, ya aka yi suka yi wayannan abubuwan. Ta karar musu da arsenals ɗinsu. So a haka yadda America take, ba za ta iya sustaining yaƙi mai tsawo da Iran ba. Saboda irin da tsari da dabaran yaƙin Iran ya rinjayi irin tunani da abin nan da America suke. Su sun saba da irin wannan ɗan ƙaramin operation ɗin nan ne. Kawai ba ku zato ba tsammani kawai a kawo muku hari a kashe muku shugaban ƙasa, wai sun yi decapitating state. Su dama sun shirya da wasu shaidanu a cikin garin, sai su je a ƙwace a mulki, ya kaji an naɗa wane shine shugaban ƙasa, wancan sun ko sun kashe shi ko sun tafi da shi ko irin wannan. In ka lura, ko Siriya kaje haka suka yi, ko Iraki kaje haka suka yi, ko Sudan kaje haka suka yi, ko Libya kaje haka suka yi, ko Afghanistan kaje, duk ko ina kaje sai ga haka suka yi. To sai da suka zo Iran ne abin kuma ya gagare su. Sun yi kisan, sun yi komai din, amma kuma ba su iya canza gwamnatin ba, ba su iya ƙwace ƙasar ba, ba su iya ƙwace resources ɗin ƙasan ba, har sai kuma ya koma kansu komai ya koma. To a halin yanzu dai ta America ba is out of munitions, kuma makaman nan da su suke amfani da su ba zai yiwu a yi su a lokaci ƙarami ba, lokaci kaɗan ba, yana jimawa ne. Su kuma wannan da yake kamfanoni ne na gwamnati, ma'aikata ne, ma'aikatan gwamnati da komai da komai, kawai irin kamar assembly ne, kowane da akwai inda ake yin parts ɗin shi, menene, kawai ɗebowa ake a zo nan ana assembly, kawai su yi assembly wa'annan makaman. So saboda haka ita Iran din kuma tana da garuruwa, ana ce mashi city, missile city, manya-manyan garuruwa inda ake ajiyan waɗannan makama a ƙarƙashin ƙasa, ƙarƙashin manyan duwatsu. Ba amma yi shi a kan ƙarƙashin ƙasa ba, babban dutse ne, a ƙarƙashin shi za a yi wannan abin nan, falalan falalan dutse wanda ya yi girman, misali a ce girman Kano haka, a ƙarƙashin shi kuma sai a yi wani gari gari wurin ajiyan makamai. To irin waɗannan abubuwan, kamar Iran tana da kusan guda, kamar yadda wasu suke faɗa dai daga ɓangaren Turawan ne, tana da wurin guda 30 da wani abu a ƙarƙashin ƙasa haka. So wanda take ita tana da ta tanadi wayannan abun, kuma duk wannan tanadin da ta yi, ta yi shi ne duk a ƙarƙashin takunkumi na shekara 47. Ta za ka kamanta da wayancan? So su irin tsarinsu na yaƙin shine su baka tsoro, su nuna maka suna da technology, suna da makamai, nan da nan za su gama da kai. To shine yasa duk sai kowa ya submitting to them, sai yadda ya ga dama yake yi. To su da Iran suka gano secret ɗinsu, da zai gano asirinsu, shine suka yi musu karan tsaye. Yanzu sun rasa yadda za su yi, ba abin su janye ba kuma su yi abin kunya. To kaga yadda abin yake kenan, ba za ta iya sustaining yaƙi mai tsawo da a ainihin a Iran ba.
So da Iran a shiryen take, tana ta riga ta yi tanadi. Haka abin yake, ba za ta iya ba. Duk wa'annan makaman da ta zo ta tattara ta yanzu, misali a Isra'ila ta je ta ajiye tankoki. Ka san akwai jirgin sama wanda yake tashi ya je ya sa ma jirgi mai a sama. To ta tanaji wurin guda, aka ce ko guda 80 ko guda 800, ga su nan 80 dai a Isra'ila, da jiragen yaƙi F-35 ne, F wane waye, duk irin wa'annan da menene da menene, ta tanaji suna nan a Isra'ila. Sai dai a can ɗin ne, daga can ne za su taso su je su Iran ɗin. To shine suka fasa yin wannan operation ɗin da suke cewa za su ruguza Iran gaba ɗaya. Wa'annan abubuwan, lokaci ne, dole ne, ba zai yiwu ka riƙa zalunci kullum, kai ta danna mutane, kai kaɗai kana zalunta mutane, kana cutar da su ba. Ni kullum na magana kan Iraki ɗin nan, yadda suka yi da suka ƙwace gwamnatin Iraki, kuka ƙwace resources ɗin ƙasan, kuka ɗora wasu wai su da 'yan majalisa da prime minister da waye da waye, duk kuka yi wannan haukan ƙaryar banzan. Dukiyarsu na hannunku, kuke ɗiban mai ku sayar, kuke koyi ƙasar, ba su san me ake yi ba tas, sai dai kawai wata ya yi su ji alert an ba su biliyan 1. Just imagine, ƙasa wadda take tana kusan ɗaya daga cikin na uku ne ko na cikin uku na farko a duniya masu mai, Iraki, Amerika ta ƙwace. Ƙasar Iraki. To yanzu dai an samu bai matsala a Iraki ɗin, kuma da yiwuwar Iraƙin ta dawo hannun Iraki ɗin. Kaga ƙarin rashi ne ga Amerika ɗin, da yiwuwar haka ta dalilin Iran. So abubuwa da dama za su faru, abubuwa da dama za su faru, kuma ita Amerika ba za ta iya sustaining wannan ba, ba zai yiwu ba. Su 'yan kasuwa masu yin makamai kuma kwangila suke yi. Su suna son shugaban da zai je yaƙi a saye duk kayan da suka ƙera, in an saye su su sake yin wasu. To yanzu sun ci riba sosai. So sun za su ƙara zuba jari, ba za su iya yin makaman a irin lokacin da ake sauri yanzu a yaƙin ba. Wannan shine kawai.
To alhamdulillah jama'a, an ji abubuwan da yake faruwa a yanzu haka a Gabas ta Tsakiya. An ji yacce Iran ta tabbatar da cewa ba fa za ta ja da baya yanzu daga ƙera makaman nukiliyar da take shirin yi ba. Lallai lallai in aka ga ta ja da baya ta haƙura, to sai dai Amurka da ƙasar mamaya sun yi su ma sun lalata makaman nukiliyar su. Wannan shine kawai magana. In ba don haka ba, babu wata magana kuma da ta rage da za su iya yi. Sannan an ji yacce still su wannan ƙasa ta Iran ta kama masu leƙen asiri, mata leƙen asiri waɗanda suke da alaƙa da ƙasar Isra'ila, mutum 22, 25, kamar yacce Dr. Bawa Kadir ya kawo. Me jama'a, me za ku ce akan wannan abu yanzu da aka samu, wannan bayanai da aka samu yanzu? Kuna gani akwai ci gaba a ƙasar Iran ko kuma yaya kuke gani? Sai mun je daga gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.